Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na KTTV, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar maku da shirin baƙonmu na mako. Shirin baƙonmu na mako shiri ne da kan dubi domin zaƙulo maku al'ummomi da suka ba da gudunmuwa ta ɓangarori daban-daban domin jin rayuwarsu da kuma gudunmuwar da suka ba da wurin tabbatar da ci gaba a faɗin duniya baki ɗaya. A wannan makon shirin namu bai ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa mun samu bakuncin Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke a Ƙofar Mata a birnin Kano. Allah shiga fata malam, mu nema barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai, barka ka dai.
To a kamar kullum wannan shiri namu yakan fara ne da jin tarihin kowane bako ne ya samu halartar wannan fili. Saboda haka Allah shiga fata malam, za mu baka dama domin masu kallon mu su ji menene tarihin rayuwarka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallo da saurarar wannan tasha ta talabijin ta jihar Katsina, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ni dai sunana Muhammad Nasir Adam. An haife ni ne a unguwar malamai a garin Batsari, Batsari Local Gamma. Ga dukkan irin yadda na samu bayanai, an haife ni ne a 1950. Wannan shine tarihin haihuwata. Bayan an haife ni a gidan mahaifina shi Malam Adamu Batsari, wanda shine babban malami a wannan area. To na soma da karatun allo a wajensa, daga nan sai wajen Malam Abdulkadir, wanda sirikinsa ne, kuma za ka iya cewa na'ibinsa ne a masallacinsa. To daga nan da na tasa wajen shekaru 6 zuwa 6.5, sai na tafi Dankar. A Dankar na je mun yi rani, na zauna a Dankar. To daga Dankar da muka dawo, akwai wani ana cewa da shi Gado, ɗan uwan Hajiya ta Naya ne, kishiyar mahaifiyata, yana karatu a Katsina. To sai muka tafi da shi, ya tafi da ni Katsina, na zauna a Ƙofar 'Yan Ɗaka a gidan Malam Ali Bagobiri. Gidan yana nan in ka wuce Ƙofar 'Yan Ɗaka kafin ka kai Masanawa, kusa da gidan Alhaji Musa Wanzami. To a nan na yi karatun allo wajen Malam Ali Bagobiri. Kuma inna, Allah ya ƙara mata lafiya, har yanzu tana nan, ana ce Hajiya Hafsatu, ita ce take yi mana rubutu, take karantar da mu. Akwai ɗanta Malam Muhammadu, yana cikin masu tsare mu karatun allo, da Malam Salu Kasan Allah. To wa'annan su ne. To ina nan Katsina, da abin ya soma tafiya, sai ya zama shine principal, ni kuma ina mataimakin principal. Shi yake tafiyar da administration, ni kuma nake gudanarwa, ma'ana abubuwa duka, malamai, waye, files, menene, duka haka ake. To ana nan ana nan, sai wannan tsari ya zo, ana son za a mai da makarantar, gwamnati za ta zo ta yi visiting.
Wato gwamnati za ta shigo ciki ta duba kuma ta anshi makarantar ta maida ƙarƙashin
Yawwa, To shi wannan, kamar yadda na faɗa, mutumin na Allah ji kansa, Malam Laminu Umar, ɗalibi ne. To ba za ta yi ya zama full time yana nan ba.
Wato
To sai zama makaranta dai ta dawo ni ne principal.
Gaba ɗaya ta dawo ƙarƙashin
Gaba ɗaya. Ta shekara ɗaya, ta shekara biyu, shekara ta uku, sai aka ce to yanzu makaranta gwamnati za ta karɓa, za a yi posting ɗin principal. To sai aka ce to ai shi Malam Nasiru an yadda ya yi karatu, yana da administration, ya iya jagorancin makaranta, to amma bayi da certificate.
Babu shaida karatu.
Babu shaidar karatu.
Abin da ya shafi boko.
To sai na ce to shikenan, sai aka turo mana wani principal, ana cewa da shi Malam Musa Bakiro, Allah ya ji kansa, shi ma ya rasu. To sai na ce da Malam Mudi, na ce ga malam, ni ina ba da shawara a bani dama in je in samu certificate.
To ka samo shaida
In samu takardar shaida saboda in mu daɗa tafiya da zamani yadda ya kamata.
Wannan gaskiya ne.
To sai na ce ni da za a bani zan iya ɗaukar aji huɗu. Muka je SAS, sai suka ce a ba za ta yi ba. To lokacin akwai wani Mashi, malam waye Mashi, baban Malam Nura Kadi wanda ya rasu. Ya salam, ka gana man sunansa Mashi dai, lokacin shine inspector a Kaduna na harkar Arabiya. Malam Abbas Mashi.
To sai lokacin shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma ɗan Munazzamat Tijjani Islam ne.
Mm. Mm.
Sai muka je Kaduna aka gaya mai, sai ce to in zo a ban dama in ɗauki jarabawa ta aji huɗu.
Mm. Mm.
Da na zo ATC Katsina, sai na samu principal ɗin, sai na bashi takarda.
Mm.
Sai ya ce to ka ga ni baƙo ne daga Misira na zo, in na yi wannan zai ja min matsala.
Mm. Mm. Mm.
In ka yadda ka soma daga aji biyu, muna ƙarshe, ka soma ka yi ɗaukar jaraba aji uku, ka yi shekara ɗaya ka gama.
Mm. Shi kuma a nashi ɓangaren kenan. Mm.
Na auna na auna, sun ce na yadda.
Mm.
Shikenan na zo Kinawi aka bani, ina aji, na soma daga aji ƙarshen aji uku, aka yi jarrabawa muka wuce aji uku, muka gama aji huɗu.
Mm. Mm.
Da dai aka zo ni ne na zama ajinmu na ƙarshe, ni ne head student.
Mm. Wato kaman kai ne shugaban ɗalibai na wannan aji naku.
Ni ne shugaban ɗalibai na yau na Arabiya, na Arabiya gaba ɗaya.
Ok, na Arabiya gaba ɗaya.
An aka ce head student gaba ɗayan ɗaliban suna ƙarƙashin yauwa, yauwa.
Eh, gaba ɗaya ɗaliban makarantar sun dawo ƙarƙashinka. Wato nan ma dai kana ɗalibi kuma ka dawo a matsayin kamar malami.
To a'a ba malami ba, a'a ai ai.
Mm. Eh, to ai wanda yake shugaban wannan kuma dai kamar darasin lokacin, ka zai iya yiwuwa a ce kana ba su sani ne ta fannoni daban daban shi yasa har aka baka shugabanci.
Eh, a'a akwai ba na taɓa ka da alheri in ji mata.
Mm. Mm.
Ka tuna man da wani abu. A lokacin muna da wani tsari da yake ajin namu duk dattawa ne.
Mhm. Mm.
Akwai Malam Abdullahi Mai Saje, limamin da ke ƙofar Sauri.
Mm. Mm.
Akwai Malam Magaji Malumfashi.
Mm.
Akwai ni, akwai Magaji Aliyu.
Magaji Aliyu. Mm, ƙwarai kuwa.
Akwai dai mutane da yawa za ka ga ajin namu duk daga shekara 40 sai 50 haka muka taru.
Mm, masha Allah. Mm.
Akwai wani yaro Abdullahi Magori, yana Kaduna.
Mm. Mm.
Abdullahi Magori ake cewa da shi.
Mm.
Yanzu ya girma da ya mata huɗu da waye. To ɗan autan har yanzu in na gan sai in ce kai ɗan autan mu, saboda shi ne ƙanƙani a lokacin.
Mm. Allah sarki. Eh.
To abin da muke da shi a lokacin da yake akwai malamai, idan ba a da malami to sai muka shirya timetable.
Mm. Mm. Mm.
Ko wanda yake da fiƙihu kamar Malam Abdullahi ƙofar Sauri, shi yake ɗaukar fiƙihu.
Mm. Mm. Eh, in malami bai zo ba sai ya hau mumbari, eh, sai, sai ya koyar da ɗalibai.
Yau malami bai zo immediately sai ya tashi, sai ya hau mimbari, sai ya kama. Idan Arabiya ce, idan su Azazi ba su zo ba sai in ba da karatu akan Arabiya.
Mm. Mm. Mm.
Akan akwai Alewa, shine mai koyar da mu abun nan education, a harkar koyarwa da harkar education da shi yake koya mana abin da ya shafi fannin koyarwa.
Mm. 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 Eh, wato abin da ya shafi fannin ilimin koyarwa, eh.
To shi ma da yake ina da sha'awa sai in idan English ne Malam Magaji Malumfashi shi yake yi.
Mm. Mm. Eh.
To wannan muna da wannan tsarin a aji.
Mm.
Amma wannan matsayin head boy na dukkan ɗalibai ne.
Mm.
To 1981 sai muka gama, aka zo taro na yaye ɗalibai.
Mm. Mm. Na yaye ɗalibai.
To dama ni ina da sha'awar karatu na tangimi.
Mm.
Ina da sha'awar karatu na tangimi.
Mm.
Na zo da shi irin karatun Abdulbasit Abdulsamad.
Mm.
Da aka zo aka yi karatun nan ina buɗe taron da karatun Alkur'ani.
Mm.
Sai sa'in Katsina na lokacin ya ce da principal, wannan yaro me za mu yi masa mu faranta masa?
Mm. Mm.
Yi rikici in muka ba shi kuɗi ban birge shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi a lokacin sai ya aika aka sau cup, ƙaton dogon cup.
Mm. Eh, wato kofi kenan ko?
Kofi na wanda ake abun nan, sai aka aje shi.
Eh, eh, wanda. Mm.
Da na gama karatun sai aka bani.
Mm.
Da na yi wannan ne kuma jawabi na na head na shugaban yauwa na yi jawabi na.
Eh, a matsayinka na shugaban ɗalibai, eh. Mm.
Ai jawabin nan sai ya zama ya jawo man farin jini.
Mm.
Sarkin malamai wa chief education a lokacin ko sai ya ce ai wajensa zan zauna, a nan zan yi aiki.
Eh, eh. Shi ma.
Akwai wani principal da ke nan kusa da tashar Batsari wanda ai motocin nan akwai wata secondary a nan har yanzu tana nan.
Mm. Mm. Eh, eh.
Shi ma ya ce ai a wannan zan wajensa zan koyar.
Kuma eh.
Sharif Abba Abu sai ya ce dama ya gina man gida, a nan wajensa zan zauna.
Mm. Kuma. Eh.
To kuma ga alkawari ga Kano da na baro.
Na can Kano kuma da ka baro suna nan suna zaune suna jiranka.
Yawwa, shi chief education sai ya ce Malam Nasiru, abin da nake so da kai, ka zo zan sai ma Land Rover.
Mm. Mm, wato mota kenan, eh.
Za ka zauna a ƙarƙashina.
Mm.
A yanzu certificate ɗinka bata fito ba, zan baka level 04.
Mm.
Za ka rinƙa shiga ƙauye ka ne wa limamai training.
Allah sarki.
Ba wanda zai shiga tsakanina da kai.
Mm.
To na ce to gani dai. Wannan principal ya kira ni ya ce malam duk ka ƙyale kowa, nan za ka zo ka yi teaching makaranta ta.
Shi ma kuma eh.
Abba Abu ya kira ni ya ce to Malam Nasiru, na ce Sharif, ya ce so nake mu zauna da kai. Na ce godiya nake Sharif.
Mm.
Ko ba za ka zauna da ni ba? Ce Sharif tuba nake. Ya ce to kaga gida ga nan na gina, kai na gina mushi.
Mm. Mm.
Na ce godiya.
Shi ma kuma a nashi ɓangaren.
Eh, sai na ce da shi, na ce to Sharif, abin da nake gani ka je A tambayi Malam Mudi Salga. Sai ce a'a, ni wajen malam zan je. Shikenan muka taso da Sharif muka zo wajen baba. Da muka zo wajen baba ya ce gabata malam, saboda shi ma Abba Abu yana claiming, yana ganin cewa ai kakansa Gatarin Baki baba ya yi karatu a wajensa.
Shi ma, saboda haka bari ya
Yawwa. To saboda haka bara ya zo shi ma ba zai je wajen Malam Mudi ba. Shi ma kamar yadda Malam Mudi yake kallon baba ya yi karatu wajen Malam Muhammadu Salga.
Shi ma yana da alfarman da zai
To da ya zo tare muka zo da shi, sai ya ce to gabata malam, so nake Malam Nasiru mu abin nan ɗinsa. Sai ya ce to ai Sharif, Malam Mudi ya zo ya nemi yaron nan, saboda haka ai ba a saba alkawari ba. To sai zamanto dai gaba ɗaya sai na koma. Kuma wannan zuwa da na yi na 81 ya zama lokacin na gama samun nasarar buɗe branch namu na Zama Fityanul Islam. An sha daga kafin reshen nan ya buɗu. Lokacin Sarkin Katsina Kabiru yana magajin gari, na je wajensa ya fi a ƙirga. To wannan dai shine a taƙaice dai dan abin da zan iya tunawa da shi.
Tarihin Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na KTTV, tattaunawar mu kuke kallo da babban malami, wato Sheikh Malam Muhammadu Nasir Adam, wanda muke jin tarihin rayuwar shi da kuma gwagwarmaya da aka sha ta fannin neman ilimi da kuma al'amuran da suka jibanci rayuwa baki ɗaya. To kasancewar lokaci ba zai bar mu mu ci gaba da wannan tattaunawa a halin yanzu ba, za mu ba shi dama domin ya ban kwana da ku. Ba don mun gama ba, za ku biyo mu a wani makon domin ganin yadda tattaunawa tamu za ta ci gaba. Allah shiga fata malam, za mu baka dama kai ban kwana kasancewar lokacin shirin na farko ya kawo ƙarshe, amma za mu ci gaba tattauna insha Allah.
To Jama'a masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka, ina fata Allah ya sake sada mu a wani lokaci. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin, tattaunawa tamu ta wannan makon kenan. Ku biyo mu a wani satin domin ganin yadda tattaunawar mu da babban malamin nan za ta ci gaba. Mu kasance lafiya.